Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 46. Har zuciyarsa yake jin kukan, tana ba shi tausayi sosai. Ya soma hura mata yatsun amma yana gani har sun fara kumbura. Fuskarta yake kallo, ita ma yau bata kawar da nata idon ba ta zuba masa ido. Yacce ta rame shi ma haka ya rame. Yana riƙe da hannun ya kai yatsun nata bakinsa ya saka a ciki. Kallonsa kawai take tana ƙara son sa duk da halin da suke ciki a lokacin. Kusan minti 3 yatsunta na bakinsa sannan ya cire ya ce, kin ji sauƙi ko na sa miki ƙanƙara? Yaushe rabon da ya yi mata magana? Ita da jin muryarsa sai dai idan waya yake. Girgiza kai ta yi ta janye hannunta ta tafi. Wani iri ya ji, yunwar ma ta fita a kansa sai ruɗani na rashin sanin yacce zai yi da Asma'u. Ɗakin ta ya bi ta ya same ta zaune a ƙasa a ƙuryar gado tana kuka a hankali. Bai ce mata komai ba ya buɗe inda take ajiye mayafai ya ɗauko mata wani ƙato mai kauri. Tayar da ita ya yi tsaya ya fara mata sannan ya riƙo hannunta suka fito falo. Ya ɗauki makullin motarsa. Ci gaba ya da jan hannunta har gaban mota. Ya buɗe mata ta shiga ta zauna sannan ya ce wa Malam Sabo idan ya ɗauko Amatullahi ya kai ta gidan Ismail. Sai ta kula ya miƙa wa Malam Sabon wata ƙaramar jaka wacce take tunanin kayan Amatullahi ne a ciki. Da ya zauna ya tayar da motar Ismail ɗin ya kira ya faɗa masa za a kawo Safina ƙila ta kwana. Shi kuwa sai murna ya ce dama yana gida. Barak ɗinsu suka je ɓangaren asibiti, ita dai binsa take yi a baya har suka shiga ciki. Wani ofis ya shiga ya bar ta a reception, ba daɗewa ya fito ya ce ta shigo. Hussaini ne a ciki sanye da kayan sojoji amma ya ɗaura kwat ɗin likitoci. Ranki ya daɗe, sai ki zauna a waje kuma? Sir, ka san fa ita ce mai haɗa ni da Walida, ya kamata ka taya ni kamfen. Duk su biyun ya kula babu wannan ɗan guntun wasan da suke yi. Shi ma sai ya ci siriyas ya koma mazauninsa. Ya san yau abokin nasa a matsayin shugabansa ya shigo. Kwal Ishaq ya kamo hannunta da ya matse wanda yatsun sun kumbura faratan kuma sun yi jawur. Alamar taruwar jini da har ya fashe ta saman farcen. Dakta, a duba mata hannun nan, ba na so ya zama babban ciwo. Hussaini ya kallo hannun sai ya ɗauki waya ya kira nurse aka zo aka tafi da Asma'u ya ce a yi mata dressing. Bayan sun fita ya ce, ai yadda na gan ku ne har na ji tsoro ko an yi faɗan masoya ashe amarya ciwo ta ji. Ka ga ba batun wasa, ina so duk wani test da ake yi a gano ciki ka yi mata please. Hussaini ya miƙe da sauri, sa ciki iko sai Allah. Ba shi da abokin tarayya, lallai Allah maji roƙon bayi. Kwal Ishaq ya yi masa wani irin kallo, me kake nufi ne? Ka fi kowa sanin matsalata, yanzu na faɗa maka zancen ciki kuma kana murna. Wannan ai abin farin ciki ne da murna, bari na faɗa musu a yi test ɗin Allah ya sa akwai. Kai da kaina zan yi mata ma. Ran Kwal Ishaq ya soma ɓaci ya ce, Hussaini ba na son wasa. Kada ka manta ban da dangina ba ni da wani amini sama da kai. Kai kaɗai na faɗa wa komai game da Asma'u kafin na aure ta. Sauran a gari suka ji idan har sun sani. After all these years, aure ƙasa da shekara ko wata 6 ba mu yi ba ta ce min tana da ciki. Muryarsa ta yi rauni sosai, dauriya ce kawai yake yi. Zama Hussaini ya yi a kujerar da take kallon ta Kwal Ishaq hankalinsa a tashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kada ka ce min zargin ta kake yi. Kwal Ishaq, ji ƙamshi, waye ya faɗa maka ba za ta taɓa haihuwa ba? Na tabbatar ba ni ba ne. Maganar ta fara ɗaure masa kai ya ce, ku likitoci kun iya ɓoye wa mutane zahirin abu sai ku yi ta rufa-rufa don kada ku tsorata patient. Ka gwada ni ka kuma haɗa ni da likitocin da larurata ta shafe su. Kowanne sai ya ce min lokaci ne bai yi ba. Wane magani ne ban sha ba, sai ga shi Badar ta haihu daga yin aure. Wannan ya tabbatar min ni nake da matsalar, ni ne ba na haihuwa. Hussaini ya jima yana kallon abokinsa kafin ya yi magana. Idan ni ko wasu a nan za mu ɓoye maka idan ba za ka taɓa haihuwa ba, asibitocin da ka je a ƙasashen waje ka san ba za su yi maka ƙarya ba. Babu wanda ya kai Bature ɓaro-ɓaro. Sai ya faɗa maka nan da lokaci kaza za ka mutu. Duk wani sakamakonka kana ba ni kwafi na ajiye. Babu inda aka ce ba za ka taɓa haihuwa ba. Dukkansu suna cewa ko dai akwai matsala a mahaifar Badariya ko kuma wani dalili dai ya hana cikin samuwa. Amma ba rashin lafiya gare ku ba. Kwal Ishaq ya ji ya fara jin zafi. Mai Hussainin yake nufi, wai zai iya haihuwa? Hussaini ya ci gaba. Idan wasu za su ɓoye maka, ni ba zan bari ka yi ta kashe kuɗi kamar baka san zafin nema ba akan haihuwa. Alhalin na san ba za ka samu ba. Garin yaya ka yanke wa kanka wannan shawarar har kake zargin matarka? Allah sarki, shi yasa na ga ta kasa magana da kuka shigo. Ba ni da masaniya game da Asma'u bayan abin da ka faɗa min. Amma ba na jin za ta aikata wannan mummunan aikin a gare ka. Kada ka manta ta ga rayuwa a dalilin kuskuren farko. Wallahi ni ka ƙara tsorata ni akan zina. Idan har za ka zarge ta duk son da kake mata, lalle har a naɗe duniya fentin zina ba zai taɓa barin Asma'u ba. Ya Allah ka nesanta mu daga wannan bala'i. Jikin Kwal Ishaq ya gama sanyi kam yanzu. A lokacin da Asma'u ta yi masa albishir da samun ƙaruwa a lokacin tarin.
Tarihin rayuwarta ta baya ya dawo masa, har yake tunanin ko a garuruwan da ta zauna ta ci gaba da mugun aiki. Tashi ya da sauri Hussaini ya dakatar da shi. Ka jira na yi mata gwaji a tabbatar. Zama ya amma jinsa yake yi kamar a kan ƙaya. So yake ya ga matar Jiƙamshi a jikin Jiƙamshinta. Wani irin son ta yake ji na daban yana ratsa shi. Gaba ɗaya ya ji ya tsani kansa da zuciyarsa da ta raya masa wannan mummunan zargi. Tana zaune an saka mata bandeji a yatsun Hussaini ya shigo ɗakin da suke. Nas ya ba umarni ta ɗebi jininta, nan da nan ya karɓa ya tafi lab ɗinsu. Da kansa ya yi gwajin har sau biyu ya tabbatar babu ƙarya Asma'u tana da ciki. Dawowa ya yi mata tambayoyi wanda tana amsawa tana hawaye. Ya ji tausayinta sosai sannan suka koma ofis ɗinsa. Ko da suka shiga kunya ce ta kama Kwal Ishaq ya kasa yi mata magana. Hussaini yana murmushi ya ce, "Congrats sir, uwar gida tana da ciki wata na uku kenan. Zan ba ta appointment, idan ta zo sai a ba ta magunguna a yi scanning domin ganin lafiyar baby. Allah ya inganta ya raba lafiya." Kwal Ishaq kamar ya yi mai don murna. Yana cewa amin, ita kuwa Asma'u ta fita daga ofis ɗin saboda kukan da ya zo mata. A bakin mota ya same ta bayan Hussaini ya nanata masa lallai ya yi ƙoƙarin shawo kanta saboda ya yi mata laifi. Sun shiga mota sun zauna ba ta ko kalli inda yake ba. Shiru suka yi ya ja motar sai gidan Hajiya. Ta goge idonta sannan ta bi bayansa suka shiga ciki. Hajiyar na ɗaki tana kishingiɗe ya shiga da sallama. Ta tashi zaune tana amsawa. Asma'u ta tsaya a bakin ƙofa kawai sai ji ta yi ya kama hannunta ya ja har gaban gadon Hajiya. Kunya kuwa daga ita har Hajiya. Zama ya a kusa da ita a ƙasa sai ta fashe da kuka. Hajiya ta ce, "Lafiyar ku kuwa? Me ka yi mata?" Ba ya son kukan Asma'u, haka kuma ba ya son ɓacin ranta. Wanda shi ne ya haddasa mata. Kansa a sunkuye ya ce, "Hajiya, daga asibiti muke yanzu, tana da ciki wata 2." Alhamdulillahi Hajiya ta faɗa sai kawai ta rungumo Asma'u jikinta. Abin mamaki kuka ta saka Asma'u na taya ta. Waye ya ce babu Allah, Allah sarkin dukkan mai sarauta. Ubangijin Annabi Adamu, tsira da amincin ka ya ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi miki albarka ya raba lafiya. Duk duniya babu matan da yake so sama da Hajiyarsa da matarsa. Yau Hajiya har da kiran sunansa don murna. Ga su a gabansa suna kuka, Hajiya ta ɗago kan Asma'u tana kallo. Ba abin kuka ba ne Asma'u, ki gode wa Allah. Kwal Ishaq ya ce, "Hajiya, na yi mata laifi, ko kallonta na kasa shi ya sa na kawo ta wurinki." Ai ko ya sha harara a wurin Hajiya Lubabatu. Asma'u, me ya yi miki a wannan yanayin har za ka ɓata mata rai? Muryarta har ta dashe da kuka ta ce, "Ba laifinsa ba ne Hajiya, laifina ne. Kuskure na ne da ban biye wa zuciyata da shaiɗan ba, hakan da ba za ta faru ba. Don Allah ku yi min bayani me ka yi mata na ce." Asma'u ce ta kuma yin magana don ya kasa ɗago kansa. Baƙin fentin da na yi wa kaina ba zai taɓa wankuwa ba ko me zan yi a duniya. Allah ne kaɗai shaida akan tuban bayinsa, ban taɓa yi muku ƙarya ba, wallahi sau ɗaya tsautsayi ya faɗa min da ban yi cikin shege ba. Toshe mata baki ya da hannu ya hana ta ƙarasa magana a gaban Hajiyarsa, yana ƙoƙarin rungume ta. Hawaye ne da bai san daga ina ba suke zarya a kumatunsa. Hajiya da kanta ta sa hannu ta janye Asma'u, ranta ya yi masifar ɓaci. Ita rashin kunyar tasa ma yau ba ta gani. Cikin fushi ta ce, "Hala cewa kai ba cikinka ba ne." Ba zai yi mata ƙarya ba ya gyaɗa kai. Kowa a gaban mahaifiyarsa yaro ne. Tsawa ta yi masa sosai abin da ya ba wa Asma'u tsoro. Shekarunka da iliminka sun tashi a banza, kuma ka ba ni kunya. Ashe son da kake ikirarin yi mata yana da iyaka? Idan ba ta yafe maka ba zargin nan ka san cewa za ku haɗu da fushin. Asma'u ta ƙara fashewa da kuka ganin yacce mijinta abin santa yake hawaye kamar ƙaramin yaro. Ana yi masa faɗa bayan ba shi da laifi. A'a Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi ba laifinsa ba ne. Laifina ne da na zubar da mutuncina a waje. Ta juya tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. Ni na ce ban yafe maka ba ne da ka kawo ƙarata? Ko fushi ban yi da kai ba, don Allah ka daina kuka Jiƙamshina. Da gaske kin yafe min matar Jiƙamshi? Ya faɗa yana ɗago hannu zai share mata hawaye. Ta gyaɗa kai tana murmushi. Hajiya Lubabatu ta ji daɗi sosai, wannan so da suke yi wa juna daga Allah ne. Gani tai za a fara rashin kunya a gabanta kamar sun manta tana wurin. Kwal Ishaq ya gama matsowa kusa da Asma'u sai ta yi gyaran murya ta sake haɗa rai. Ɗan Bamuri zan yi mata magana. Sai da ta maimaita ya tashi ya fita, daga shi har Asma'u suna kallon juna. Bayan ya fita Hajiya ta ce, "Asma'u, kafin na ce komai ina roƙon ki alfarma. Don Allah kada Hajiya Bara'atu ta ji zancen nan, ko kaɗan ba za ta ji daɗi ba. Sannan ina so ki ƙara haƙuri da ƙaddara. Kamar yadda kika faɗa, duk matar da ta taɓa aikata kuskure har wani namijin ya kusance ta, to wallahi har abada. Lokaci zuwa lokaci akwai sanda zargi ko yaya zai ɗarsu a zuciyar waɗanda suke tare da ita.
Za ki ga kin yi abin bajinta da burgewa, amma ƙarshe tuhumar ki za a yi. Kada ki rabe ɗayan biyu, yaron nan yana son ki. Ki yi haƙuri da halin da za ki yi ta tsintar kanki a ciki, saboda abin da ya faru a baya. Murmushi Asma'u ta yi, ko kaɗan ban ji haushinsa ba. Kuka na nadama ce akan abin da na yi a baya. Na tabbatar ba don haka ba Allah kaɗai ya san farin cikin da zai yi tun farko. Da wata yake aure wacce ba ta da tabo irin nawa zai ji daɗi mara misaltuwa. Ni kuwa dole ne ya ji tsoron ko ba nasa ba ne, musamman da ya gama yarda ba zai haihu ba. Hajiya ta ce shi kaɗai ya yanke wa kansa wannan hukuncin, babu ruwan likitoci. Badariya ta haihu saboda rabonta na can, shi ma ga shi Allah ya ba shi nashi. Allah ya yi muku albarka. Ta kallo ƙofa, sai ka shigo tun da ka koyi laɓa kai ma. Asma'u ta kallo wurin ƙofa sai ga shi Jiƙamshinta ya shigo. Ko tun yaushe yake wurin ba ta sani ba. Maganganunsu da Hajiya sun ƙara sa shi jin bai kyauta wa Asma'u ba. Dole ya yi ƙoƙari wurin mantar da ita ƙuncin da ya dasa mata. Hajiya ta ce, sai ka tafi gida, ita a nan za ta kwana. Asma'u, me zan dafa miki? Asma'u ta ce, Hajiya don Allah ki zauna, ba na jin yunwa. Dole ki ci abinci, duk kin rame, kai kuma me kake jira, ka tafi mana. Asma'u na kallo ko motsi ya ƙi yi. Hajiya ta fita daga ɗakin don take-takensa rashin kunyar da ta rasa inda suka gado ta yake neman yi. Kicin ta tafi tana tunanin me za ta dafa wa Asma'u ta ci. Baiwar Allah duk ta rame. Shi ma kuma ya faɗa kamar ba shi ba. Yana daina jin takun Hajiya ya ɗaga Asma'u yana juyi da ita. I love you so much matar Jiƙamshi. Ki yafe man kin ji. Za ta yi dariya saboda yau zuciyarta a wanke take, ya ce kada ki yi dariya, ko so kike Hajiya ta ji ta ce ba ki da kunya. Kai da ka ɗauke ni a tsakar ɗakinta ai ka fi ni rashin kunya. Ya sauke ta, bari na yi miki a hankali saboda bebi na. Amma fa idan Hajiya ba ta bari mun tafi gidanmu ba to za a yi wa bebin nan ƙani ko ƙanwa a gidanta. Murmushi ta yi na jin daɗi, Jiƙamshinta ya dawo. Shi kuma ya janyo ta yana bin fuskarta da kiss ta ko'ina. Jin taku kamar na Hajiya ya sa Kwal Ishaq ya sauke Asma'u. Gani yake kamar a da can ba son ta yake ba saboda yacce yake jin ta a ransa yanzu. Ita ɗin ma shi take kallo cike da so. Ba ta da abin da za ta saka masa da shi face addu'a da kuma tsantsar kulawa irin wacce ta dace da miji. A haka suna wannan kallon kallo da murmushi a fuskokinsu Hajiya ta ƙaraso ɗakin. Ta ce ya wuce gida ya ɗauko wa Asma'u kaya kamar na sati ɗaya. Ramarta ta yi yawa, tana so ta zauna har ta mayar da jikinta. A take murmushin da ke fuskar Kwal Ishaq ya ɓace. Asma'u ta gimtsa dariya don da gaske ya ɓata rai. Hajiya ta saka shi a gaba suka fita tare. Bata ƙyale shi ba sai da ta ga ya shiga motarsa ya tayar. Suna fita Asma'u ta kwashe da dariya. Tsakaninta da Allah ita ma tana kewar mijinta. Amma yanayinsa ne ya sa ta yi dariya don ta san akwai rigima a gaba. Yana iya cewa mai yasa da Hajiya ta ce za ta kwana ba ta nuna ba ta so ba. Har ya isa gida tunanin yacce zai yi da Hajiyarsa yake. Ko don ba ta san yaushe rabonsa da su yi wa juna kallon kirki ba ne shi da Asma'u. Yau da ta kasance ranar farin ciki sosai gare su. Sun shirya ga kuma babbar kyauta shi ne za ta hana su celebrating. Shawarar da ya san za ta fishe shi ya yanke sannan ya koma gidan. Tuwon masara Hajiya Lubabatu ta yi da miyar kuka wacce ta ji naman rago da wake. Tana yi zuciyarta fes cike da farin ciki. Ba ƙaramin tausayin Ishaq take ba, ga shi dama an ce mahaƙurci mawadaci. Ta san irin yacce rashin haihuwa ya dame shi sosai. A dalilin hakan babu irin ɓacin ran da bai gani ba saboda yana da sa abu a rai. Ko yaya aka faɗi maganar haihuwa mai kama da gori sai ka gani a fuskarsa. Duk yadda Asma'u ta so taya Hajiya aiki hana ta ta yi. Ta ce ta koma ɗaki ta kwanta. Yacce take ji da ita da cikin jikinta ai ba za ta sake wani abu ba. Da Bilkisu ta dawo daga makaranta ne ma ta taya ta har suka ƙarasa. A falo suka zauna su ukun suna hira. Bilkisu ce mai yin fiye da rabin zancen. Hajiya tasa ta zuba wa Asma'u tuwo mai yawa, ta ce kuma sai ta cinye. Zuwa lokacin hankalinta ya fara tafiya ga inda Jiƙamshinta ya tsaya. Ga shi har an yi isha'i bai dawo ba kuma wayarta tana gida. Haka ta rinƙa cin tuwon a hankali sai ta ji sallamarsa. Wani sanyi ta ji ya ratsa ta amma ta basar ta ci gaba da cin abincinta tana kallon filet, a dole ba ta so ta kalle shi kada Hajiya ta gani. Wata jaka ce 'yar madaidaiciya ya shigo da ita mai ɗauke da kaya. Bilkisu ta gaishe shi sannan ta karɓi jakar ta kai ɗakin Hajiya kamar yadda ta ba ta umarni. Hajiyan ma tashi ta yi. Bari na je na yi sallah, duk kun yi kun bar ni. Ki tabbatar kin cinye tuwon nan kafin na dawo. Kai kuma sai da safe, na san ƙila kafin na idar ka tafi. Kwal Ishaq ya ce, to Hajiya, Allah ya ba mu alkhairi a ladabce. Tana tafiya ya ɗauke filet ɗin gaban Asma'u sannan ya ja hannunta. Ta buɗe baki za ta yi magana ta ji ina zai kai ta ya maraice fuska. Please matar Jiƙamshi, magana za mu yi kafin Hajiya ta fito. A ina? Ta tambaye shi tana waigen ƙofa. Bai ba ta amsa ba ya ja hannunta suka bi wani kwarido suka je wani ɗaki. Ɗakin a share yake kamar ana kwana.
Sai dai ko ba a faɗa mata ba ta gane ɗakinsa ne da na da kafin aurensu. Bakin gado ya.